Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum. Masu tambaya akan abin da ya shafi ciwon ɗan kankare. Wasu sukan kira shi da ɗan kankare, wasu kuma sukan masa laƙabi da ɗan banza, wasu kuma kawai kai tsaye ana cewa ne ciwon yatsa. Shi ne ciwo ɗaya tilo wanda yanzu cikin ƙanƙanin lokaci zai sa mutum ya zama kamar mahaukaci. Shi ne ciwo ɗaya tilo da zai sa mutum ya tashi ƙarfe 2 na dare ya shigo cikin layi yana kuka ko kuma ya ɗaura hannun a sama. Shi ne ciwo da bai cika sa mutum ya mallaki kansa ba. Akwai waɗanda suka sa ɗan yatsan nasa a kan ice, suka sa wato gatari suka katse hannun saboda masifa da bala'i na ciwo. Ba wanda zai gaya maka wato raɗaɗi da zafi da ƙuna na wannan ciwon ɗan yatsan sai wanda ya yi shi. Da shi da ciwon haƙori kusan Hassan da Usaini ne, kusan ɗan jumma da ɗan jummai ne wajen sa garkuwar jiki ya ɗauki zafi, sa sistem ɗin jiki ya rikici. To duk mutumin da ya jarabtu da wannan ciwo na ɗan kankara, musamman idan bai ɗori ruwa ba a lokacin da yake somu-somun ɗorin ruwan nan, to ga wasu abubuwa guda biyu su za a haɗa a ƙunsa a hannun ko somu-somun shi, don duk mutumin da ya yi shi ya san somu-somun shi, hannun zai yi dundurundum can sai ya tsauri. To da wanda ya sani da wanda bai sani ba, daga kaji irin wannan yanayin, to abin da ya kamata ka nema abu biyu shine ga wani tushe, shi ma zan yi hausar uku in Allah da a cikin Hausa ta uku ne zaka gane. Ana kiran shi tushen zogale ko saiwar zogale ko jijiyar zogale, wancan na cikin ƙasa shi ake sarowa. Kun san mun sha ba ku amfanin shi bila adadi. To wannan wato saiwa ko kuma tushe ko kuma jijiya ta zogale, ita za a ciro daga ƙasa, sai a kankara ƙasar, sai a wanke ta, sai a daddatsa ta, sai a shanya ta ta bushe. Ma'ana kawai abin da ake so shine garin saiwar zogale. In kuma za ka samu haɗaɗɗe wajen masu magani, ka haɗa su da girman Allah su taimaka su baka garin saiwar zogale. Ba ma su cika yi ba, sai dai su baka saiwar busasshiya, kana iya zuwa ka daka kayanka. To wannan shi ake samu. Idan aka samu wato garin saiwar zogale, sai abu na biyu shine lalle. Sai a ɗiba daidai yadda zai isa a ƙunsa. A ɗibi garin saiwar zogale, sai a ɗibi garin lalle a haɗa a yamutsa, a sa ruwa a kwaɓa, sai a ƙunsa a hannu. Da wanda yake somu-somun kamawa, da wanda ya kama, da wanda ya ja ruwa, da wanda bai ja ruwa ba, duka a haɗa a ƙunsa. In Allah da a cikin kwana 3 kana ƙunsa waɗannan abubuwa, duk inda ɗan kankari ya kai ga masifarsa, in Allah yadda sai ya ƙame kuma sai ya warke. Allah ba da ikon haɗawa. Muna muku fatan alkhairi.